Tauraronmu na wannan mako.
Ye? La ila? Karɓan kuɗin kika yi fa, Jamila.
Kai baka ban kuɗi ba, balantana an karɓa. Wani kuma ya bani ka ce ba zan karɓa ba? Ban gane ba.
Chairman zai ƙara aure.
Ba na tsammanin za ka yi min wasa da irin wannan magana. Maryam, don Allah ki ƙyale su. Kar ki tada hankalinki a nan. Kin san in mai nasara ya ji kukanki, komai zai iya faruwa.
Wallahi babu uban da isa ya hana da ganin mijina.
Salamu alaikum.
Ya dai?
Malama.
Ya gari?
Barka da.
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau. Kamar na gane fuskan nan.
Ita ce.
To, haka zaki?
Eh.
To idan ba damuwa mu je mana, daman ko ina ta Allah Allah in haɗu da ke.
All right.
To bismillah.
All right.
Masha. Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Sunana Abdulrahim Hassan.
Okay.
Dan jarida ne na gidan rediyon Deutsche Welle daga Bonn, Germany.
Okay.
Na zo aiki ne na musamman domin ganawa da fitattun ku taurari.
Okay.
Wala Allah akwai wasu tambayoyi da za mu yi, muna so mu rinka kallon rayuwa bayan kamara. Ai ban yi tsamman ana ganin ku haka available ta turawa.
To ai yana faruwa, it depends 'cause
Musamman ma ke yanzu kin san ke ce yake fasa taron series ɗin nan gaba ɗaya yanzu. Ke ce kike wuta. Ashe ana samun ganin ku haka a filin Allah Ta'ala?
Eh mana.
Ashe, na'am. To ya kike bambance lokutan aiki da har yanzu kika ce za ki je wajen gyara jiki ne ko gyara kafa?
Ai saboda yanzu ina da ɗan hutu ɗan kaɗan. Because date ɗin da zan fara aiki yana ɗan gaba kaɗan. Sai 20th of this month.
Na'am.
So ina da ɗan lokaci, a cikin wannan lokaci nake so in gama duk abin da zan yi before lokacin.
Oh, kenan yanzu da ake ta nuna ku a TV, wato ko kuma kuna hutu ne?
Eh, muna hutu yanzu.
To ai mun ɗauka a lokacin ne ake nunawa ma mu da masu kallo.
A'a, no, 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 An riga an yi ma, ina jin da daɗewa ma. Yes.
To ya kike samun lokaci tsakanin wannan series ko fim ɗin da kuma wannan, saboda kusan duka manyan fina-finai da suke tashi yanzu ko series da suke tashi yanzu akwai fuskar ki a ciki kuma kina taka muhimmiyar rawa.
Yes. Eh to, akwai dates. That's amfanin management kenan. Abu ne wanda zaka kare kai schedule. Duk da ana dan samun problem sometimes, but it's scheduled already. So akwai lokacin da zaka yi wannan aikin, dates ɗin wannan aikin ka ba wancan dates ɗin. In lokacin ne sai ka yi, so kawai management ne.
Na'am. Menene babban ƙalubale ne ga, akwai bambanci ne tsakanin series da kuma asalin fina-finai da aka saba kallo na CD da sauransu haka?
Eh to, ka san na zo a lokacin da ba a wannan Yes.
Ake series ne.
Na zo lokacin da ba a future movies, series ne, so I wouldn't know, baran san bambancin Yes.
Bambancin ba. Na'am. To ke yanzu menene zaki ce babban kalubalen ki?
Babban ƙalubale?
A harkar gaba ɗaya na fina-finai.
Gaskiya for now, ina faɗi always, for now ban samu ba tukuna. Ba na fata do, amma ban samu ba. Ban da wani ƙalubale da nake facing a Kannywood industry na.
To ya kike fama da jama'a yanzu, tun da dai ke ce tauraron kike haskawa idan kika fita waje haka kamar yadda na same ki yanzu da kuma inda za ki je? Idan idan sun dai muka iso zan ga yadda mu'amalar take da sauran mutane da kika samu. To amma kamar inda kika tsaya a nan na same ki, mutane suna saurin gane ki, suna recognizing?
Sosai. So ko na sa face mask suna gane ni da ido na.
Sai sun gane ki.
Wasu kuma idan suna dan contemplating ni ce ba ni ba ce, in na yi magana. In ko na bar guri, wasu kasan akwai wanda suke da confidence za su iya su same ka. Dan Allah ke ce kaza? Ba ni mostly ma wani ma ina wuce haka an ce, "Ah, Hajiya Jamila, sannu."
Wacce ce?
Like mutane suna gani da ido na, so mutane ai mutane su ne mu. Mu ne mutane, because in ba mutane ba mu. Su ne suke sa muke abin da muke, because da ba su kallon mu, dan aikin da muke ai bai da amfani.
Na'am. To waɗanda misali suka samu damar ko ku gaisa da sauransu, waɗanne irin tambayoyi suke miki?
Most tambayan shi ne, kina son kuɗi? Kina da mugun son kuɗi yadda aka nuna a labari na? A'a, me yasa kike so ki kashe Mai Nasara? Dan Allah kake kashe shi, no? Wannan shine ne, kina ke mai kuɗi ce, da gaske ne ke mai kuɗi ce a zahiri? Mostly shi ne tambayar mutane.
Na me yake ce musu?
A'a, ni ba mai kuɗi. Ai, kowa na son kuɗi, ina faɗi. Ina son kuɗi. Mai tambaya na ma yana son kuɗi. Ba son kuɗi na bai kai yanda na nuna a labari na ba.
Na fahimta.
Abu ne dai kawai na rayuwa wanda yana faruwa aka nuna mutane, but it doesn't mean cewa haka nake. Amma ina son kuɗi. Ina son kuɗi.
Kina son
A'a kai, ina son kuɗi.
Eh, dama ai saboda wannan tambayar ma ta zo kan gaba, wasu suna ta mamakin me yasa ku matan suka fi riƙe daloli a maimakon maza da suke fim.
Eh to.
Menene sirrin?
Akwai, ai ba za ka haɗa mace da namiji ba. Mu mata ne.
Yanayin biyan.
Mu mata ne. Like ka san mace. Shi namiji, like kamar yanzu namiji, mace, duk da yanzu rayuwan ya riga ya zama it's normal mace ta ga namiji sai tana son shi. But mu mata ne, like muna da masu son mu, wasu ba su taba ganin ka ba. Wasu ba su taba ganin ka ba, ba ku taba haɗuwa ba, waya kawai za su maka kyauta. Ka gane irin abu?
Eh.
Akwai dai bambanci, ka san akwai, there's a huge difference tsakanin mace da namiji dole. So ba za ka ma kwatanta ba.
Na'am. Wato kawai ihsani ne, ba wani abu kamar abin da mutane suke tsammani.
Ihsani, yes, muna da masoya like bila adadin, like ga dai suna.
Na'am. Gaskiya ne.
Yeah.
Na'am. Me ya fi baki wahala ne a harkar fina-finai?
Me ya fi bani wahala? To, ba zan ce yana ban wahala because abu ne wanda nake so.
Kin riga kin
Abu ne wanda nake jin daɗin yi. Ka gane? Like kaman when you, idan kana abin da you love doing, baka facing problems a wannan ne. So abu ne wanda I love doing. That's something I really really love doing. So I don't think for now dai. Ina cewa for now dai gaskiya babu.
Yaya batun shafukan sada zumunta?
Social media kenan?
Eh.
Eh to, batu as in menene about wannan ɗin?
Eh, kamar kina yi sosai sosai.
Ni da shi I'm not really a social media freak. Social media bai cika damuna ba sosai. Yanzu ma abin da yasa nake dan engaging saboda harkar da nake ciki. Ba gaskiya social media, I'm not a social media person.
Ku fitattun jaruman nan koyaushe a shafukan sada zumunta kuna shiga kanun labaransu kan scandals da wasu cece kuce haka. Ya kike yi da wannan?
To, like I always say, always ina faɗi, ina abin da nake son yi ne. Abin da ka faɗi ko abin da kika faɗi, wannan is your own opinion. Wannan problem ɗinki ne, not mine. Dama a rayuwa ba a ma san ka ba, a ɗan guntun circle ɗin da kake, ana samun irin wannan, to balantana mu da duniya suka san mu. It's normal. Mutane wasu za su ce kaza, wasu za su ce kaza, wasu za su ce, like ana faɗin abubuwa da yawa, but gaskiya it doesn't get to me ko kaɗan.
To ya kike ji idan kika gamu da masu adawa ko masu suka ko masu caccaka haka da wanda ya shafe ki kai tsaye?
As in face to face?
A Facebook ko Instagram ko TikTok haka.
Eh to, akwai wanda ka sani kamar yanzu a wannan comment section ɗina a rufe yake, 'cause ina samun bashin sosai. Zan iya maka ko live na tafi. Ina yin live, ina gama live, akwai masu screen recording. Wasu na nan suna recording, za su fara sawa. A cikin abubuwan da na faɗi za ka ga mutane suna picking abubuwa.
Wasu abubuwa.
Sai a mai da shi wani big deal, ka gane?
Wani abu daban.
So
Ya kike handling criticism?
By ina ba su deaf ears, shine kawai.
Ok, ba kya martani?
Yeah, no, ban da lokacin da gaskiya.
Amma kamar akwai lokacin da wannan batun da kika yi hoto da ɗanki, kamar kin ɗau zafi sosai lokacin na.
Yeah. A'a, wannan gaskiya, like wannan na ba da ansa sosai 'cause ni I don't see anything a Abu ne wanda na haifa, na ɗauka cikin shi, na rainon cikin shi, na haife shi, na raine shi.
wannan.
Ka gane?
Eh.
Ɗana ne, ni na haife shi. Babu wannan abin tsakanina da ɗan da na haifa. Kai wata uwa ma daban ma can, babu irin wannan tsakanin uwa da ɗa. I don't see reasons why mutane za su je su mai da shi wani big deal. This is my son, ɗan da na haifa da cikina. Na yi video da shi, na rungume shi, sun fassara shi. There was this person, akwai wani Yaro, abin da na mai ni kaina yanzu ina abu in na tuna ina dan regretting abun, but a lokacin gaskiya that was just the solution, shine kawai abin da zan yi, because kalman da ya using ya yi tsauri da yawa. But then sai na ga to idan duka wannan abun shine ke kawo problem, ɗana ne, ba wanda ke da rights ya hana ni abin da zan yi da ɗana, babu shi a duniya. But sai na ga to tunda abin na kawo problem, yana sa ana taɓa ɗana, sai na ga to why not for the meantime dai na daina kawai to avoid irin wannan problems, yeah.
Yanzu kin yanke shawarar cewa ba za ki ci gaba da irin waɗannan abubuwan ba, amma ba don sukan da ake saboda kawai don shi.
Ba don sukan ba, saboda ana yawan akwai wanda wasu bakin su bai da kyau. Wasu za su yi wani mugun kalma akan ɗana. Ni kuma duniya, he's my identity, he's my life, he's my pride, he's my everything. So duk abin da zai shafe shi dole zai affect ɗina. So ka san bakin mutane. To ina gudun abin da zai shafi ɗana. So idan irin wannan abin zai kawo mai problem, gwara in bar shi. Yeah.
Akwai fina-finai da yawa da na soyayya, tsantsar soyayya da kike ta yi kwanan nan.
Yeah.
Kina ganin abubuwan da mutane ke cewa?
Ina gani ba, alhamdulillah, gaskiya zan iya cewa positive comments ne muke samu, because abu ne wanda aka yi soyayya ne, ka gane? Kuma abu ne wanda yanzu kowa shi yake yi, kowa na son soyayya.
Amma wasu na cewa kamar ana haɗa baki da ke, ana cewa tsohon mijinki kamar fuska. Kin taɓa haɗuwa da irin wannan?
Like always ana yawan faɗi. Ina ganin shi mostly a comment sections, because sometimes idan abu da ya shafe ni, ina shiga comment section na gani. Kaman idan na yi aiki ne, ban cika, na fi son kallon Indian movies. Like ban gajiya da kallon Indian movies, but ya kai ga because ina kallon aikin da na yi don in gane inda na yi mistake, abin da zan gyara, abin da na yi mai kyau da zan ci gaba and all, ka gane, kana duba wannan comments ɗin. So like ina yawan ganin comment za a ce ai wannan ana cimma tsohon miji na fuska, ana me kaza kaza kaza. Sai ina yawan bada wannan example din. What if ba Hausa industry muke ba, that's Kannywood, ya a ce wani ma'aikata muke, be it uniform ko kuma any other aiki haka. Are they trying to say just because ex ina ya bar yana aiki a guri, sai na samu aiki a gurin, sai in ce saboda shi, okay, ex ina na aiki a gurin, sai in ce ni ba zan yi aiki a gurin ba? This is something that people should, mutane kamata a ce su dinga dubawa, ka gane?
Amma ke baki taɓa jin kamar ana masa ba daidai ba ne?
Ko kaɗan. Ko kaɗan ban taɓa jin wai ina, because wannan mutumin, he's the same person wanda kafin na fara film da shi na fara shawara a duniya. Ban yi, ina da yan uwa, ina da ƙanne da muke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda su ne abokan shawara na. Ina da friends, but ba wanda ne wannan shawarar da shi. Shi na fara samu, muka zauna da daddare, sai na bari ya gama, na ce mai ina son mai magana, ya ce min okay. Da ya samu time muka yi magana da daddare, muka yi like mun yi magana sosai, har ya nuna min, ya ce min ai film sana'a ce.
Shi baki ƙwarin gwiwa kenan.
In zaki ɗauke shi sana'a, abu ne wanda zaki iya yi, as far as zaki kare mutuncin ɗanki, ki kare mutuncin iyayenki da ba su da rai.
Wannan lokacin kuna tare kenan?
Kanki. Ba mu tare da shi. Mutane ne har yanzu ba su san irin relationship ɗin da ke tsakanina da ex ɗina ba. Ni dai a gefe na, always Allah ya sani, shi ma ya sani cewa ina ƙoƙarin gudun abin da zai kawo mana matsala, ba dan shi kaɗai ba, ko dan ɗana. Dan duk abin da na ina yi da Haidar ne. Dan da ba Haidar, a ce ba ɗa tsakaninmu, kowa zai ta rayuwar shi ne, I will do whatever I want, ba matsalar shi bace, shi ma ba zai dame shi ba.
Kina tunanin kamar akwai ranar da Allah zai kawo sanadiyan wannan ɗa da dukkaninku kuna ƙaunarsa zai sanadiyar sake jonewa? Akwai wannan fata?
Ah,
Saboda albarkar ɗa wai misali.
Eto, ina faɗi kuma zan ƙara faɗi yau ma. Mata da yawa suna auren su na mutuwa, 'ya'ya 10, wasu 'ya'ya 5, wasu 'ya'ya 3.
Amma kila soyayyar da ku dukkan ku biyu kuke nuna wa ɗan na musamman ne, kuma duniya ta yadda.
Eh to, ɗan fari shine ɗana na fari, kuma mun yi aure duka muna da ƙarancin shekaru. Shi ma ɗan shi ne na fari. So wannan soyayya ne ina irin ka samu abu na farko, ka gane, so soyayya wannan daban ne, amma ba wai dan ko muna mugun san juna or something ba ne.
Amma wai saboda shi haka misali akwai wannan fata?
A'a, akwai respect. Muna respect. Kaka manta da ya rabu da ni ya aure mata bayan ni. So bai zauna ya zauna ya ce a'a sai ni ba. So
Amma ai masana soyayya fa na ganin har yanzu fa.
Abinda mutane suke gani respect ne. Kawai respect ne da muke da shi ma juna. Tunda gaskiya ba mu taɓa ba mu samu irin problem da za mu yi gane ga da ni da shi mu facing juna mu sa ba ma yi. So kawai respect ne. Respect ne mutane ke ganin kamar soyayya ne.
Amma Haidar ya taɓa yanzu tunda ya shiga rukunin shekarun za a ce ya fara mallakar hankalinsa. Ya taɓa kawo miki kamar alamar shawarar cewa yana son a daidaita?
Lokacin yana ƙarami, zan ce lokacin bai da wayo. Maybe ji yake yi, I don't know. Yana yawan ce man dawo gidan daɗin shi. In na zauna gidan daɗin shi zai fi jin daɗi, zai yi abin da yake so, zai yi kaza, ka san da duk abin da ɗa yake yi in uwarsa tana gidan ba za ka kwatanta, it's different da uwarka da uwarka ba ta gidan. So ina faɗi yana yaro, but yanzu Haidar is 16, he's a big boy. So maybe he understood everything. It's possible cewa ya gane komai. Gaskiya ban a yanzu dai a shekarun shi da ya girma ban mu taɓa yin wannan magana ba. Amma da yake yaro ya faɗi sosai.
To yanzu idan tun da ya mallaki hankalinsa, idan ya faɗi haka, wani response zaki bashi?
Zan ce mai mana adda abin da ya fi alkhairi. Abin da zan ce mai kawai kenan.
Na'am. Ya taɓa nuna miki nadamar wasu roles da kike haka a fina-finai?
A'a, ko kaɗan. Yana ma bani thumbs up. "Mommy, kai mommy kin yi kaza kaza." Kamar akwai scene ɗin da na yi inda aka yi arresting ɗina a Labari Na. Sai da ya kira ni ya ce, "Mommy, mommy, dama kin iya acting haka, kin ga inda kika yi." And kai, ina jin that was the most beautiful comment I've had a career na gaba ɗaya.
Shifa ya baban Haidar ya taɓa, kun taɓa hiran irin acting da kike yi da shi tun da kika fara haska?
Ah, tun da na fara mun taɓa, okay, sai dai kaman idan muka yi waya haka, zai ce mun, zan ce mai ya aiki, zai ce mun kuma ya aikin nan, zan ce mai lafiya kalau, to Allah ya ba da sa'a. Kawai shikenan.
Bai taɓa ce miki a wani role da kika yi ko a Labari Na, Garwashi ko wannan na wanda kuke yi haka dai na soyayya, ya taɓa ce miki ya gani ya burge shi ba?
No. Ban mu taɓa wannan magana da shi ba.
Amma baki taɓa tsammanin ko ya kamata ya miki text ya ce ya ga fim ɗin kaza?
Ah, for now I don't expect anything from him gaskiya that has to do with wannan ɗina.
To amma ai da mamaki tunda shi ya fara baki green card na cewar ke acting ɗin, za a ce har yanzu bai gani ba ne?
Yana I'm very sure yana gani. Ban taɓa tambayan shi ba, bai taɓa mun magana ba. What I know is for sure, a zaman mutuncin da muka yi, ko ya faɗi ko bai faɗi ba, ko ya yi commenting ko bai commenting ba, na san he will always wish me well. So kawai abin da na sa mai raina kenan.
Yana ɗaya daga cikin waɗanda a masana'antar nan idan suka yi magana yana tada ƙura. Kamar ya kike ji a duk lokacin da ya tada ƙura a shafukan sada zumunta dangane da abubuwan da suka shafi rayuwarsa?
Eh to, mutum ce ni, 'yar adam ce ni. I'm human. Kuma na san gwagwarmayan da ya sha a rayuwar shi a industry da rayuwar shi gaba ɗaya. Idan akwai wanda zai faɗa what he has gone through, ina ji ina ɗaya daga cikin wannan mutanen. Ina feeling very very bad. I feel really really bad gaskiya. But kamar yadda ka ce, abu ne wanda mutane ne suke sawa yake maybe ya yi wani abu ko wani ko me. So kawai the only thing shine kawai I do feel bad, kuma abin da zan yi mai magana personally ina mai, because akwai wannan tsakanina da shi. Wannan ne mutane ba su sani ba, da feel ni da shi gaba muke yi. A in muka ga juna kawai, in na gan shi a guri a taro, ina zuwa in bar inda nake, mace ce ni, ina bari inda nake in je mu gaisa da shi without caring me mutane za su faɗi. A'a, za a iya magana a ce, "A ta gan shi tana bala'in son shi har yanzu kaza." Let's say a ce ma ina son shi, ba haramun ba ne ba kuma laifi ba ne. Mutum ne wanda muka yi auren sunna da shi, aure ma na farko, auren shi na farko, ni ma aure na na farko. But Ina jin zafi gaskiya idan na ga irin wannan abun, but abu ne da ba za ka iya magana cikin mutane ba. Sai dai abin da zan yi mai magana personally, ina kiran shi mai magana personally. Yeah.
Amma according to yadda mutane suke judging ɗinsa akan abubuwan da ke faruwa, ke menene perception ɗinki? Suna masa adalci ko?
Kaga ba zan iya ce suna mai adalci ko ba su mai adalci ba, tunda ya zan ce maka, abokanan shi ne. Ban san me ke tsakanin, ban san abin da suke within them ba. So kaga ba zan yi jumping into conclusions ba. The only thing shine abin da na sani akan shi ne shi zan iya faɗi. Ban san hudar shi da mutane, balantana an san ko ana mai adalci ko ba a mai adalci. Wanda na sani ana mai adalci, in na gani ina sani. Wanda kuma nake ganin to ba zan iya judging ba, bana judging. Kawai shi ne.
Na'am. Bari mu koma kan harkar fina-finai. A duk cikin waɗannan manyan fina-finai da kika yi, wanne ne blockbuster ɗinki?
Labari Na, for sure. Labari Na.
Me yasa Labari Na?
Cause na yi abin da do na san cewa zan iya. Yes, na san zan iya. But na yi abu like na yi challenging kaina. Cause ba halina ba ne. Abu ne na yi script ne, as in it's scripted. But na ba da daidai a yanda shi marubucin ya rubuta. Haka na ba da shi, even more.
To da Jamilar da aka sani a da kan ta je prison da kuma Jamilar da ta yi nadama, wani role kika fi sha'awa ke?
Ha, na fi son the villain Jamila, na fi son Yes, because, yeah, na fi son villain.
Jamilar da ta yi nadama? Na villain? A, na gane.
Na fi son villain. Yeah.
Shi mutane suka fi so, kuma ke kin fi zama comfortable kenan.
Yeah, no. Like kuma kaga da shi na, baran ce shi na fara yi ba. Ko da shike a Gidan Danja, lokacin na yi film kafin na yi Labari Na, na yi Gidan Danja. So Gidan Danja ma na ɗan yi ɗan negative role kaɗan. Because daga ɗan farko I was a good girl, daga baya kuma na ga irin Raina ya ɓaci, amma abin da bai kamata ba sai na canza, na zo na zama bala'i a cikin gidan matan yayana.
Kika canza.
So ina dai son negative role. Like ina son negative role. Yeah.
Me masu kallo za su yi tsammanin ganin Jamila nan da shekaru masu zuwa? Za ki tashi daga acting ko dai acting ɗin za ki ci gaba da yi, ko za a ganki a directing, ko saboda kamar akwai ta hira da na taɓa gani kika ce ke kina son ki zama wani abu Kin canza mind kenan.
Amma na ga da wahala. Wallahi na ga da wahala. Ba na san zan iya nasa kai da ba, da wahala.
Kin taɓa daidai da rana ɗaya ki ji kin yi nadamar decision da kika yi na shigowa industry?
A'a, gaskiya.
Ki taɓa ba?
Na san cewa zan yi facing abin da nake facing yanzu. So na zo a shirye.
Ana ganin jarumai da suka yi suna daga baya suna shiga wani yanayi da ake gani kamar masana'antar da kuma zamani ya juya musu baya. To ke yanzu da kike cikin top fitattun jarumai, wani tanadi kika yi na ganin ke baki faɗa cikin wannan yanayin ba?
A'a, tanadi fa muna kai. Don ba za a daina ba ai. Muna kai. Tunda dai sometimes ba dabaran ka ba ne, ba iyawan ka ba ne. Wani abin Allah ya riga ya tsara su ya faru. But in dai a yanda muke so ne, gaskiya muna kan tanadi. Muna kai, insha Allah.
Ina ne favorite destination ɗin ki? Wacce ƙasa kike da sha'awar?
Paris.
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 Me yasa kika zaɓi Paris? Saboda a karon farko duk waɗanda muka haɗu suka zaɓi wata ƙasa ta daban.
Ina son Paris. Ina son Paris.
Nan gaba a cikin shirin.
तू ही तू, तू ही छाया, तू ही अपना पराया, और कुछ ना जानूं, बस इतना ही जानूं, तुझ में सब दिखता है, यारा मैं क्या करूं।
Anya ba zan bincika in ga. Me yasa kika zaɓi Paris? Saboda a karon farko duk waɗanda muka haɗu. Nawa kike iya kashewa a abincin da za ki ci lokaci guda ki je kin ƙoshi?
Daga 300 zuwa sama.
300,000?
Daga 300 zuwa sama.
Wasu na ganin kamar rayuwar jarumai akwai ɗan wahala kaɗan saboda irin waɗannan abubuwa, idan inda aka zo ana sayan abu ko ana yin abu a 1,000, 5,000, ku ana tsammanin ku ɗara wannan. To ke fa, wani kyauta kika taɓa yi wa wani